Wannan shine mutumin da ya fayyace kusan komi game da rikicin da ƙasar ta Amerika take yi da gwamnatin ƙasar ta Iran. Kuma yadda gwamnatin ƙasar ta Iran ta kafa akan ideology, wato wata manufa ce wadda kaka da kakanni suka kafa ta. Cewa ya kasance ɗan asalin ƙasar Iran ne, amma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke wa gwamnatin ƙasar ta Amerika yaƙi don ganin cewa an kifar da gwamnatin ƙasar ta Iran. Wannan wata hira ce wadda aka da shi ke faɗar cewa "The end must come by the hands of Iranians." Ƙarshen gwamnatin ƙasar ta Iran dole ne a ce ya zo daga hannun 'yan asalin ƙasar ta Iran. Wannan shine ya ƙara tabbatar da cewa ƙasar ta Amerika ita ce ta kitsa wannan zanga-zangar da ake a cikin ƙasar ta Iran. Wannan mutumin da ya kasance Prince Reza Pahlavi. Yana daga cikin wanda suke yin yaƙi wajen kifar da gwamnatin ƙasar ta Iran don ganin cewa an tabbatar da demokuraɗiyya. A baya ya bayyana cewa ba zai taɓa kwanta ba ko kuma hutawa har sai ya tabbatar da cewa demokuraɗiyya ta zauna a cikin ƙasar ta Iran. Da dukkanin alamu ya tabbatar da cewa wannan abin samsam ba mai yiwuwa ba. Ya faɗa wa ƙasar ta Amerika kan cewa kifar da gwamnatin ƙasar ta Iran samsam ba abu bane mai yiwuwa. Aka canja ta ko kuma kifar da ita samsam ba abu bane mai yiwuwa. Me ra'ayin game da wannan mutumin ɗan asalin ƙasar Iran wanda ke wa ƙasar ta Amerika aiki wajen tabbatar da demokuraɗiyya a cikin ƙasar? Mu jira a comment section. Allah ka mana jagora. To jama'a, hukumar ICPC ta bayyana har yanzu bata janye binciken da take akan Faruk Ahmad ba, da cewa Dangote ya janye ƙarar da ya sanya a kansa. Ta ɓangaren lauyan Dangote, yayin da lauyan Dangote ya bayyana cewa ya janye ƙarar da ya sanya akan Faruk Ahmad a 'yan kwanakin da na gabata. Har da wannan, hukumar ICPC ta bayyana cewa za ta ci gaba da bincike akan Faruk Ahmad har yanzu. Ko da Dangote ya janye ƙarar da ya sanya akan Faruk Ahmad, za ta ci gaba da bincike a kansa. Kuma kuɗaɗen da ake zargin Faruk Ahmad ya yi badakala da su sun kasance kuɗin gwamnati ne. Ina da kusan kowa sun da ta faru tsakanin attajiri Alhaji Aliko Dangote da kuma shugaban kula da man fetur ɗin ƙasar ta Najeriya, wato Faruk Ahmad. Zargin almundahana kuɗaɗen da Faruk Ahmad ya yi badakala da su wajen biya wa yaransa kuɗin makaranta. Sai dai bayan da Faruk Ahmad ya sauka da mukaminsa, tuni Dangote ya bayyana ya janye wannan ƙarar da ya kai zuwa ga hukumar ICPC domin binciken Faruk Ahmad. Sai dai hukumar ICPC ta bayyana tana da cikakkiyar dama da kuma 'yanci da za ta ci gaba da binciken Faruk Ahmad. Mashin me ra'ayin game da wannan janye ƙarar Dangote daga hukumar ICPC? Mu jira a comment section. Allah ka mana jagora. To jama'a, jam'iyyar haɗaka ta ƙasa ta ƙasar Amerika ta buƙaci shugaban ƙasar Najeriya ya cire Wike a matsayin ministan Abuja. Kamar yadda Wike ke ci gaba da ingiza wuta don ganin cewa fa an tayar da hatsaniya a cikin jihar Rivers. Kamar yadda Wike ke ci gaba da amfani da 'yan majalisu da suka kasance suna goyon bayan sa wurin haɗa rikici wajen ganin cewa fa an cire gwamnan jihar Rivers Fubara a matsayin gwamnan jihar Rivers. Yanzu hatta kai shugaban 'yan majalisun jihar Rivers ya bayyana cewa Fubara ya kasance barazana ne a demokuraɗiyyar Najeriya. Haka yanzu ya kamata a cire shi a matsayin gwamnan jihar Rivers. Daga ta ɓangaren 'yan majalisun jihar Rivers, su ma sun bayyana Fubara ya hana musu budget ɗin shekara ta 2026. Waɗannan abubuwan da suke faruwa a jihar Rivers ana zargin Wike ne wanda ke haddasa wannan wuta a cikin jihar. Ko yadda yake yunkuri don ganin cewa ya kifar da gwamnan jihar Rivers Fubara a matsayin gwamnan jihar. Shin mai ra'ayin game da wannan jam'iyyar ta haɗaka ta ƙasar Amerika da ta tura buƙata zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ganin cewa ya cire Wike a matsayin ministan Abuja sakamakon yadda take zargin Wike na yunkurin tayar da hatsaniya a cikin jihar ta Rivers? Mu jira a comment section. Allah kamar jagora. Tambayar da dama daga cikin mutane ke ci gaba da yi, shin wane ne wannan, kuma wani dalili ne sun yake kwashe tsawon awanni 2 yana tsaye ba tare da ya motsa ba kamar wani mutum mutumi? Su ya biya kewaye kusan ko ina sakamakon wannan tsayuwar da yake a gasar African Cup wadda ake a cikin ƙasar ta Morocco a halin yanzu. Wannan mutumin da Michael Kuka Maladinga kuma ya kasance dan asalin ƙasar ta DR Congo ne. Kamin ƙasar ta Algeria ta kori ƙasarsa daga gasar African Cup. Girmama wani ɗan gwagwarmaya wanda ya samar ma ƙasar ta DR Congo 'yanci a lokacin. Ya kasance akwai mutum mutumin wannan ɗan gwagwarmaya samar ma ƙasa 'yanci a cikin ƙasar ta Congo. Ɗan gwagwarmaya samar ma ƙasa 'yanci ya kasance Miminkin Patrice Lumumba. Da ya sanya a wannan gasar ta African Cup da ake bugawa a cikin ƙasar ta Morocco. Makamancin wannan tsayuwa a tun farkon fara wannan wasa har zuwa ƙarshen wasa. Ya kasance kusan kimanin awa 2 ake kwashewa ana buga wannan wasa. Kamin a kori ƙasarsa daga wannan gasar ta African Cup, ya kasance na makamancin wannan tsayuwa. Lokacin da aka fara take wasa har lokacin da aka karkar wasa ba zai motsa ba har sai an gama wannan wasan gabaki ɗaya. Har da wannan tsayuwar da yake bai hana ƙasar ta Algeria ta doke ƙasar ta DR Congo da ci 1 babu ko ba a zagaye na 16. Da ƙarshe dai sai da wani ɗan wasan ƙasar ta Algeria ya maida ma wannan mutumin martani. Tabbatar da cewa ƙasarsa bata samu nasara ba, kusan sai ya faɗo. Dalilin ne sun ya ɗan wasan ƙasar ta Algeria ya kwaikwaye sa. Shin wani maki ne za ku baiwa wannan ɗan asalin ƙasar ta DR Congo da ke kwashe tsawon awa 2 yana tsaye ba tare da ya motsa ba? Girmama wani shahararren ɗan gwagwarmaya samar da 'yanci a cikin ƙasar ta DR Congo mai suna Patrice Lumumba. Mu jira an ku a comment section. Allah kamar jagora.